Kana son aikin da za ana biyan ka albashi mai kauri? To ka zama data professional. Da farko dai, menene data? Data tarin bayanai ne kamar rubutu, hoto, video, audio da makamancin haka, wanda za a iya amfani da su a yi bincike a samu ma'ana. To me data professional suke yi? Mu ɗauki misalin kana haƙar gwal da azurfa. Kana so ka dinga kaiwa kamfaninka a sarrafa a sayar. Wannan gwal da azurfa za mu ɗauke su ne a matsayin data. Karɓo gwal ɗin daga inda aka haƙo shi shine extract. Za ka samu motoci da za su na kai maka wannan kaya. Wata za a jera mata gwal zalla, wata azurfa zalla, wata gwal da azurfa. Wannan tsarin lodin shine transform. Bayan haka za a gina musu hanya da za su na bi. Hanyar ba ta iya zama kala-kala. Wannan hanyoyi su ake kira da data pipelines. Waɗannan motoci za su bi hanyar da aka gina musu su kai kayan kamfaninka. Wannan kamfani da aka kai kaya shi ake kira da data warehouse. Kar ka manta, muna magana ne akan gwal da azurfa, su ne data. Wannan aiki shi ake kira ETL, wato extract, transform, load. Wanda yake waɗannan ayyuka gaba ɗaya shi ake kira da data engineer. To kaya suna kamfani, za a sauke su, a duba su sosai, a tabbatar da ingancinsu cewa gwal da azurfan masu kyau ne. A cire ƙasa da datti da ke jiki, a wanke su, a shirya su da kyau, a auna nauyinsu. Sannan a yi bincike a fitar da sirrika daga ciki. Mai aikin nan shine data analyst. Shi data analyst idan ya karɓi data, ko mu ce bayanai, gyara ta yake yi, ya tabbatar da ingancinta, sannan ya yi bincike a ciki, ya gano sirrika da matsaloli, sannan ya nuna wa masu gidansa, ya ba su shawarwari da hasashe ta hanyar zane da gabatarwa, wato graphs da presentation kenan. To akwai wani kuma da idan ya karɓi kayan zai ɗauki gwal ya haɗa agogo da sarƙa, ya ɗauki azurfa ya yi zobe, kai har ya haɗa su ma gaba ɗaya ya ƙirƙiri awarwaro. Wannan shine data scientist. Zai yi amfani da lissafi, programming da statistics akan datar da ya karɓa don ya gina wata manhaja da bata na koya wa kanta abubuwa akan data ɗin da ake bata. Wannan shi ake kira da machine learning. Idan kana kallon videos a wayarka a TikTok, Instagram ko YouTube, shin baka taɓa mamaki ya aka yi take nuna maka ire-iren videos ɗin da ka fiye kalla ba? To ai wannan aikin data scientist ne. Manhajar da ya gina ce take gane me da me ka fi kalla, sai tana tura maka irinsu. A taƙaice dai, data engineer shine yake bawa analyst da scientist data. Shi analyst sai ya yi bincike ya nemo sirrika, shi kuma scientist ya ƙirƙiri manhaja. To idan kai mutum ne mai son lissafi da programming, to data science zai fi dacewa da kai. A kayan aikin data scientist akwai SQL, MongoDB, Matplotlib, Plotly, NumPy, spaCy, TensorFlow, Scikit-learn da PyTorch. Idan kuma kana da son bincike sosai da hasashe, to data analyst zai fi dacewa da kai. A kayan aikin data analyst akwai na bincike kamar Excel, SQL, MongoDB, R da Python. Sannan kuma akwai wanda yake zane da graph da su Power BI, Tableau, Google Looker da IBM Cognos Analytics. Sannan kuma idan kana son wasa ƙwaƙwalwa da warware matsaloli, data engineer zai fi dacewa da kai. Kayan aikin data engineer akwai na data warehouse su Google BigQuery, Microsoft Azure Synapse, IBM DB2 da Amazon Redshift. Sannan kuma akwai kayansa na ETL su SQL, MongoDB, Python, Bash, Apache Airflow, Apache Spark, Apache Hadoop, Apache Hive, Apache Kafka da Apache Cassandra. Apache Rigima. Banda Apache Rigima, da wasa nake. Duka waɗannan mutane guda uku suna da albashi mai kyau kuma ana yawan neman su saboda ba su da yawa, kamar yadda kuke gani haka akan LinkedIn.